Wannan girma da daraja da martaba ta Sayyidina Usman ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin girma da daraja da falala ta Sayyidina Usman. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Sayyidina Usman fa waliyi ne a nan duniya kuma waliyi ne a lahira. Shi haka Allah ya tsaro shi, a nan duniya waliyi ne, a lahira waliyi ne. In kana so ka ga waliyi zalla, kalli Sayyidina Usman ibn Affana. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin daraja da girma da martaba ta Sayyidina Usman alayhi radiyallahu ta'ala anhu, shi ya haddace Alƙur'ani baki ɗaya, alayhi salatu wassalam. Ya haddace Alƙur'ani shi wa shi Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. A zamanin manzon Allah yana daga cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani baki ɗaya. Kuma a cikin daraja da martaba ta Sayyidina Usman, yana daga cikin sakatarorin manzon Allah. Sayyidina Abubakar yana cikin sakatarori, Sayyidina Umar yana ciki, Sayyidina Usman yana ciki, Sayyidina Ali, duk suna cikin sakatarorin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Wannan girma da daraja da martaba ta Sayyidina Usman ibn Affan ne. Yana daga cikin daraja da martaba ta Sayyidina Usman, wata rana an kawo gawa, Annabi alaihi salatu wassalam da ya kalli gawar, Annabi sai ya ce, "Kai, ku sallah ga ma'abocinku." Annabi sai bai sallace ta ba. Sai sahabbai suka ce, "Ya ma'aikin Allah, mun ga baka sallaci wannan gawa ba." Mai Annabi ya ce? "Ai shi wannan mamacin yana gaba ko yana ƙiyayya ko yana fushi da Sayyidina Usman ibn Affana, wannan ta sa shi ma Allah yake fushi da shi." Kaga ya nuna cewar me? Wanda sai yake fushi da Sayyidina Usman, to Allah ma yana fushi da shi. Wanda yake gaba da Sayyidina Usman, to Allah ma ba ruwansa da shi. Wanda baya son Usman, Allah baya son sa. Shi yasa su sahabban manzon Allah waɗannan guda hudun suna da daraja. Shi yasa tsakaninka da sahabban manzon Allah, ka faɗi kyakkyawar mu'amalarsu da Annabi, ka faɗi zamantakewarsu da Annabi, yadda suka ba wa Annabi gudunmawa, suka ba da rayuwarsu ga Annabi, suka ba da gudunmawa ga addini, yadda suke son Allah, yadda Allah yake son suka faɗa. Abin da ya shiga saɓani a tsakanin sahabbai babu ruwanka. Idan aka wayi gari alƙiyama, Allah ba zai tambaye ka yaya ma'amalar sahabbai suke, wani rikice-rikice ne ya shiga tsakanin sahabbai, Allah ba zai tambaye ka wannan ba. Amma idan ka sake ka faɗi mugan kalamai ga waɗannan sahabban annabin, wallahi tallahi ka taro kanka a radi da ka san me za ka gaya wa Allah ranar alƙiyama. Shi yasa su ai radiyallahu anhum wa radu an, ai Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Magana ta ƙare. A wata ayar kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa kafa billahi shahida, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhamahum bainahum tarahum ruk'an sujjadan yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa kafa billahi shahida. Haƙiƙa Allah ya sani, Allah shine shaida, Allah ya isa ya shaida akan cewar Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Allah ya ce kaga waɗannan waɗanda suke tare da manzon Allah, suke tare da Annabi alaihi salatu wassalam, ashidda'u 'alal kuffari, su ɗin masu tsanantawa ne, masu tsanani ne akan wa? Akan kafirai. Amma me? Ruhama'u bainahum, junansu suna rahamta wa junansu, suna wa junansu afuwa, suna wa junansu adalci, suna ƙaunar junansu, suna haba-haba da junansu. Amma akan kafirai masu tsanantawa ne. Allah ya ce tarahum rukka'an sujjadan, idan ka kalle su Su waɗannan sahabbai za ka gansu masu yawan ruku'i ne, masu yawan sujjada ne, tarahum ruk'an sujjada. Saboda me? Yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Ai saboda me suke tsanan suke yawaita ruku'i da sujjada a gaban Allah? Saboda suna neman wata falala ga Allah, suna neman yardar Allah, suna neman rahamar Allah. Allah ce simahum fi wujuhi, ya ce za ka ga gurbin tsoron Allah, za ka gansu masu yawan ruku'i ne. Misalinsu yana cikin Injila da Attaura. Ma'ana a cikin Attaura, a cikin Injila, Allah ya yi bayanin sabon manzon Allah yadda za su zo tare da Allah subhanahu wata'ala ya fitar da su, ya tsara wa manzon Allah su. To waɗanda suke da waɗannan darajar, menene alaƙarka da su? Ka so su kawai, ka girmama su, ka bi su, ka yi musu biyayya, ka nemi tabarraki da albarkarsu. Allah subhanahu wata'ala ya baka albarkarsu. Shi yasa shi Sayyidina Usman, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin darajarsa, Sayyidina Usman ranar alƙiyama a bakin mizani ko wajen siraɗi, a Sayyidina Usman zai ceci mutum 70,000, waɗanda waɗannan mutanen duk sun cancanci wuta. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi wannan daraja, ranar alƙiyama Sayyidina Usman zai ceci mutum 70,000. Shi yasa manzon Allah ya ce duk wanda ya haƙa rijiyar Rumata, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ɗan aljanna ne. Ana waye gari Sayyidina Usman ya haƙa ta, kun ga ya tabbata mai Sayyidina Usman ɗan aljanna ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Dalhatu ibn Ubaidillah fil janna, Zubair bin Awwam fil janna, Abdurrahman ibn Auf ko kuma Abu Ubaida Amir bin Jarrah fil janna. Annabi ya haɗa sahabban nan su 10, Annabi ya ba su aljanna. To yaya waɗanda manzan Allah ya ba su aljanna, kai kuma meye naka a ciki? Ya ɗan uwa masoyin manzan Allah, ai kawai waɗannan sahabban sai dai kawai ka jinjina musu, saboda su ɗin na daban ne. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya je ɗaya daga cikin gonar sahabbansa a Madina. Annabi yana ciki yana ɗan ran gadi, ma'ana yana hutawa, Annabi yana ciki. Sai da Abubakar ya ce ina Annabi alaihi salatu wassalam yake, yana neman Annabi. Sai aka ce Annabi yana gona kaza, waje kaza, gonar wane. Ai sai da Abubakar sai ya je, Annabi yana ciki. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah yana bakin ƙofa. Daman ya ce ya ma'aikin Allah, a bar ni na zauna a bakin ƙofa, duk wanda zai shigo wajenka sai ya tambaye ni, ma'ana ya nemi izina, sannan ne masa izini ya shigo wajenka, in ka ce a yi masa izini. Ai sai na Abubakar yana zuwa, a ina Annabi? Aka ce Annabi yana ciki. To ka ce da Annabi Abubakar ne. Aka zo aka ce ya ma'aikin Allah, Sayyidina Abubakar ne a bakin ƙofa. Annabi ya ce ka ce ya shigo, sannan kai masa bushara da aljanna, ka ce na bashi aljanna. Ai aka zo aka ce ya Abubakar, Annabi ya ce ka shigo kuma ya yi maka bushara da aljanna. Sai na Abubakar ya godiya ga Allah ya shiga ciki. Sai ga Sayyidina Umar ya zo yana neman Annabi, ina Annabi? Aka ce Annabi yana waje kaza, gona kaza. Ya zo ya samu wannan mai gadin bakin ƙofa, yaya ina Annabi? Yana ciki. To a ce Umar ne ibn Khattab. Aka zo, ya ma'aikin Allah, Umar ne yake magana a bakin ƙofa. Annabi ya ce ka ce ya shigo, ka ce ina masa bushara da aljanna. Sayyidina Umar aka yi masa bushara da aljanna, sannan aka yi masa izini ya shiga. Sayyidina Umar ya shiga. Sai ga Sayyidina Usman ya zo yana tambaya ina Annabi? Aka ce Annabi yana waje kaza, gona kaza. Ai yana zuwa ya ce ina Annabi? Aka ce yana ciki. To a ce Usman ibn Affan ne. Annabi ya ce a ce masa ya shigo tare da wani imtihani, shine wata masifa da za ta same shi, amma a yi masa bishara da aljanna tare da wannan. Shi tun kafin abin da zai same shi ya same shi, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi masa bishara. Ina masu cewa Annabi bai san gaibu ba? To ai shi manzon Allah basirun bisirul gaibu ne qabla kiyani. Kaga wannan gaibu ce, amma manzon Allah ya ba da labari cewar ai masa bishara da aljanna, sannan tare da wani ibtila'i da zai same shi, shi Sayyidina Usman. Kuma abin ya same shi a ina? A lokacin halifancinsa. Ba sai mun tona wannan shashin ba. Abin da ya faru dai ya riga ya faru, malamai duk sun sani, an yi bayani, an rubuta a littattafai. Sayyidina Usman ya shigo tare da an masa bishara da aljanna, alayhi salatu wassalam ya yi masa bishara da aljanna. Shi yasa shi Sayyidina Usman ibn Affana yana daga cikin gwaraza kuma masu hidima a gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Yana cikin attajirai binoliya masu kuɗi na fadar manzon Allah. Shi yasa fadar Annabi da kake ganin ta, da irin abin da ka je fadar Annabi akwai. Idan haƙuri kake so, sai a ce ga irin Sayyidina Usman, irin su Sayyidina ainihin Abubakar. Idan ka zo da ɗan zafin kanka, sai a ce ina Umar, ina Aliyu, ga kanan ga su. Su waɗannan ba sa jiran ko ta kwana, kana taɓawa yanki take za su yanke ma hukunci. To shi yasa sahabban Annabi duk irin abin da ake buƙata, to a fadar manzon Allah da ka shiga sai ka ga irin daidai da kai. To haka Allah ya yi zubin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Sayyidina Usman yana daga darajarsa, lokacin da za a je fatahu Makkata, da aka je wato fatahu Makkata, akwai abubuwan da suka faru. Annabi alaihi salatu wassalam, sai mutanen Makka suka hana Annabi ya shiga. To Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce ya kamata a aika musu a gaya musu ba yaƙi muka zo ba, ba wani a'a, Annabi ya zo ya ziyarci ɗakin Ka'aba ne ya koma Madina. Sai aka ce to wa za a aika? Sai aka ce a aika Sayyidina Umar. Annabi ya ce a'a, idan aka aika Umar kafin a farga sai a ji yaƙi ya ɓalle, saboda da sun zo da raini Sayyidina Umar ba zai ƙyale ba, mai musu da martani zai. Aka ce to ga Aliyu. Annabi ya ce a to ai da Umar da Aliyu ai duk tafiyar ɗaya ce, shi ma ana zuwa kafin a farga sai a ga an yi abin da aka yi. Aka ce to a aika Abubakar. Annabi ya ce a'a, Abubakar ina tare da shi anan. Sai aka ce to ya ma'aikin Allah, wa za a aika? Annabi ya ce to sabai aka shawara. Wasu suka ce to ga Usman a aika shi. Mutanen Makka suna jin nauyin Usman, suna girmama Usman, suna jin kunyar Usman. Annabi ya ce eh to a aika, tunda Usman suna jin nauyinsa, abinda za a samu na maslaha da daidaituwa da fahimtar juna Usman zai yi. Ai ana zuwa aka ce Usman je ka. Usman yana shiga garin Maka, ai su Abu Sufyanu da suka ga Usman ibn Affana sai suka tabbatar to Annabi ya aiko shi ne akan wani abu. Don haka su sai su Abu Sufyan kawai sai suka karkauce, sai aka turo wasu yara matasa aka ce su je su kama Usman, kawai su je su rufe shi. Ai Usman kawai sai Sayyidina Usman kawai sai ya ga wasu matasan yara, shi a idan su bai san su ba. Ai suna zuwa kawai suka riƙe Usman. Ya ce kai, ina su Abu Sufyan? Suka ce kaga mu je kawai. Ai sai suka tafi da Usman, suka je suka rufe shi. Labari sai ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam akan cewar ai an kama Sayyidina Usman, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Annabi ya ce Usman ɗin? Aka ce eh. Annabi ya ce to akan wasu Usman wallahi sai ya yaƙi Maka. Maka Annabi ya ce sai ya yaƙe ta akan Usman. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya kusa bai wa zai ɗauransa ya bani akan za a yaƙi Usman? Sayyidina Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah, kawo ai mubaya'a. Annabi da ya miƙo hannunsa, Sayyidina Abubakar shine farkon wanda ya fara ɗora hannunsa akan hannun Annabi alaihi salatu wasalam, sai Umar, sai wannan, sai wannan. Ai sahabbai 12,000 wanda Annabi ya tafi wannan aikin hajji da za a je. Annabi alaihi salatu Duka sai da suka ɗora hannunsu a kan hannun Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi bayan waɗannan sahabbai sun gama ainihin mubaya'a ga Annabi, sai Annabi ya ɗauki wannan hannunsa ɗaya, sai ya ce, to ya ku sahabbai, ku shaida wannan hannun Usman ne. Annabi sai ya ɗora a kai. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, sai ga Jibrilu ya zo, ya ma'aikin Allah, to yadda sahabbai suka yi mubaya'a, shi ma Allah ya yi mubaya'a. Allah ya ce shi kuma hannunsa shi ma ya ɗora shi, shine Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, shi ma Allah ya ɗora hannunsa a saman hannun sahabban Annabi, shi ma ya yi mubaya'a. To ba daɗewa sai ga Sayyidina Usman, Annabi duk an ɗora kayan yaƙi. Daman ba a tafi da kayan yaƙi ba, saboda Annabi ba niyyar yaƙi ya tafi Maka ba. A'a, ya je ne Annabi ya ziyarci ɗakin Allah, ya aikin Allah. Haka ta faru, ba kayan yaƙi. Ai Annabi alaihi salatu wasalam da ya ɗan tara yashi ya daka, kawai sai su zama takubbai. Da Annabi ya tara yashi ya daka, sai su zama garkuwa. Haka Annabi ya dinga fitar da kayan yaƙin. Sai ga Sayyidina Usman, bayan Annabi ya ɗaura ɗamararsa ta yaƙi, sahabbai an ɗaura ɗamara, Annabi alaihi salatu wassalam, kawai sai ga Sayyidina Usman ya dawo. Annabi ya ce, ah Usman, aka ce an yi kaza. Ya ce, wallahi ya ma'aikin Allah, wasu matasan yara ne, ni duk ban ma san su ba, kawai dai su ne suka zo suka riƙe ni, a kai na aka tsare ni. Annabi ya ce, me suka yi ma? Annabi ya Sayyidina Usman ya ce, ba abin da suka yi min, kawai dai sun tsare ni, su Abu Sufyanin ma duk ban gansu ba. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to ya ku sahabbai, kowa ya kwance kayan yaƙinsa. Sahabbai suka ce, a'a ya ma'aikin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam a bisa haka ganin ya ce sahabbai su kwance, sun ƙi su kwance, Annabi sai ɗan ainihin bai ji daɗi ba abin da sahabbai suka yi. Su kuma sahabbai tunaninsu ko Annabi yana jarraba su akan cewar a'a da gaske sun ɗauki rayuwarsu ne da rayukansu sun ba wa Allah da Annabi, Annabi ko jarraba su yake. Shi yasa sahabbai sai ba su kwance ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗau ainihin rashin jin daɗi akan sahabbai, saboda Annabi ya ce Abubakar kwance, ya ce a ya ma'aikin Allah, ai mun afuwa. Umar kwance, wani kwance. Ai Annabi kawai ya shiga yana cikin damuwa. Matarsa Ummu Salma ta ce, ya ma'aikin Allah, me yake faruwa? Annabi ya ce, yanzu kamar ni in ce sahabbai su kwance kayan yaƙinsu su ƙi kwancewa, in ba su umarni su ƙi. Annabi sai da Ummu Salma ta ce, a'a ya ma'aikin Allah, kai musu afuwa. Aini ina ganin ya ma'aikin Allah, sahabbai suna ganin kai kana cikin ɗamararka ta yaƙi baka kwance ba. Ya ma'aikin Allah, su ba za su iya kwancewa ba, za su yi zaton ko kana gwada su ne akan yadda suka ɗau rayukansu suka ba wa Allah da kai, kana gwada su shin da gasken sun ɗauki rayuwarsu sun bayar. Ya ma'aikin Allah, kwance kayan yaƙin ka, ɗamararka, ka kwance ka fita ka gani. Ai Annabi alaihi salatu wasallam sai ya ce, eh kuma fa haka ne Ummu Salma. Annabi sai ya kwance, yana kwancewa Annabi dama haka ya ce da sahabbai, daman don Usman za a je a yi wannan yaƙi, to tun daga Usman ya dawo maganar yaƙi an janye, don haka ba sai an yi ba. Annabi alaihi salatu wasalam ai yana kwance ɗamarar yaƙinsa, yana fitowa sai Sayyidina Abubakar ya kwance, sai wanda ya kwance, ai gaba ɗaya sahabban Annabi sai suka kwance. Wannan daraja ce tawa ta Sayyidina Usman ibn Affana. To Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi darajojin Usman, ya faɗi girman Usman, ya faɗi falalar Usman. Sayyidina Usman ibn Affana shine ainihin khalifar Annabi na uku, daga Sayyidina Abubakar Siddiq sai Sayyidina Umar bin Khattab sai Sayyidina Usman ibn Affana. Wannan shine sahabin Annabi a tsarin jerin ainihin khalifanci, shine khalifa na uku. Kaga wanda yake halifar manzan Allah a jeri na uku, kasan yana da daraja, yana da girma, yana da matsayi a gurin Sarki Allahu. To Allah subhanahu ta'ala Ya ƙara mana ƙaunar waɗannan sahabbai. Allah ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu martaba, Allah ya ƙara musu matsayi, Allah ya ƙara musu falala, Allah ya ƙara musu ƙaunar Annabi. Mu kuma Allah ya bar mu a turbar su, Allah ya ƙara.